Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. A makon da ya gabata muna bayani akan tarbiyya, jigon gina al'umma, wanda muka yi magana akan tarbiyyar matasa maza da mata, kuma muka yi duba akan taɓarɓarewar rayuwar matasa da ta shafi harkar shaye-shaye da harkar daba da kalare da 'yan shara, wanda tun ana yin abin da gora da sanda, abu ya koma amfani da adda da gariyo da wuƙa da makamantansu. A wasu yankunan ma yanzu an fara samun bindiga. To dama abin da ake tsoro kenan, illar wannan barin matasa na cikin lunguna da cikin unguwanni, ‘ya'yanmu barinsu a wannan yanayi, idan suka mallaki manyan makamai, to hatsarinsu sai ya fi na Boko Haram, sai ya fi na Lakurawa, sai ya fi na 'yan bandits. Domin su a cikin lungu suke, a cikin unguwa suke, sun san gidan kowa, sun san makwancin kowa, a cikin gari suke. Tattara su da kuma magance matsalarsu zai yi wuya kuma zai ba da wahala. Irin wannan ne idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, ba a yi amfani da basira da hikima da ƙwararru ba, ba a zauna an yi shawara tare ba, to za a iya wayi gari wata rana wasu unguwanni a cikin birni ko a cikin gari ya zama cewa jama'a sun tashi an bar unguwannin, sun zama matattara ta irin waɗannan matasa namu da aka yi sakaci tarbiyyarsu ta gurɓace. Da haka muna da shawarwari na abubuwan da ya kamata a yi guda 5 waɗanda za su kawo wato sauƙi, su kawo mafita game da wannan hali da ake ciki na taɓarɓarewar tarbiyyar matasa. Kuma muna fata insha Allahu masu ruwa da tsaki da dukkan ƙwararru za a haɗa kai domin shawo kan wannan matsala da kuma yi mata magani cikin sauƙi da izinin Allah Ta'ala. An san dai ɗan adam dama ruhun ne wa jasadun wa aƙalun. Ɗan adam akwai rai, akwai hankali, akwai gangar jiki. Kuma kowanne akwai yadda ake renansa. Akan ci abinci a cika uwar hanji domin gangar jiki ta samu kuzari na abubuwan da za su inganta ta domin aiki ya ci gaba na gangar jiki. Akan samu ilimi da zai inganta ƙwaƙwalwa, kuma akan samu imani da zai inganta zuciya. Waɗannan su ne mazubai ko ƙorai guda uku da ɗan adam yake buƙatan a cika masa su. Wannan a cika shi da ilimi, wannan a cika shi da karatu, wannan kuma a cika shi da imani. Idan ba a samu waɗannan abubuwan guda uku ba, to akwai barazanar taɓarɓarewar ɗan adam, kuma zai iya zama hatsari gare shi, shi a kan kansa, kuma ya zama hatsari ga ƙasarsa da iyayensa da al'ummansa da abin da ya kama da haka.
Kafin a kai ga haka, mun kasa waɗannan matasa namu zuwa kashi uku. Akwai gyararru tangararan, lafiyayyu, ƙwaƙwalwarsu tana da lafiya, jikinsu yana da lafiya, tunaninsu yana da lafiya, imaninsu yana da lafiya. Su ne tantagaryen gyararru waɗanda suna nan danƙare a cikin al'umma. To su tarbiyyarsu shine ya za a yi su ci gaba da zama lafiyayyu, masu tarbiyya, masu lafiyar tunani, masu lafiyar jiki, masu lafiyar ƙwaƙwalwa, masu kuma lafiyar imani. Ya za a yi su ci gaba da zama a haka? Wannan irin tarbiyyarsu ana kiranta a tarbiyya al'inma'iyya minan nama wan nama'u ziyada. Wato su ana buƙatan a yi musu tarbiyya na zaunar da wannan nagarta tasu, kada ta suɓale, kada ta lalace, kada ta fice, kada kuma a neme ta ainihin wato a rasa. Ya zama wannan tunani nasu mai kyau, wannan ƙwaƙwalwa tasu mai kyau, wannan jiki nasu mai kyau lafiyayye, ya ci gaba da zama a haka. To shi wannan ɗin in ma ba a shi ma ba a yi aiki ba, shi kansa gyararren lalacewa yake yi. Idan ba a yi an tashi an yi aiki akan gyararre ba, to shi kansa gyararren sai kaga yana lalacewa. Saboda haka tarbiyya a wannan ɓangaren ana kiranta a tarbiyya an inma'iyya minan nama, wato a ziyada, shine a ƙara musu wannan wato wallazi na hatta da zadahum huda wa atahum taqwahum. Kashi na biyu shine al'ilaj, wanda muke kiransa a tarbiyya al'ilajiyya. Al'ilaj shine magani. An samu yaro ya riga ya wato fara taɓarɓarewa, ko kuma ya fara, ko ma ya riga ya taɓarɓare ɗin, ya riga ya zama taɓarɓararre, ya lalace, tarbiyyarsa ta lalace, ƙwaƙwalwarsa ta lalace, hankalinsa ya lalace saboda shaye-shaye da gurɓacewar tunani da gurɓacewar jiki da gurɓacewar hankali. Waɗannan abubuwan su suke tafi da ɗan adam. Idan mutum bai da saitin tunani, bai da saitin ƙwaƙwalwa, bai da lafiyayyen jiki, to babu wani abu da zai yi ya mori kansa, ba shi da mamora, ba za a iya morarsa ba, shi ma ba zai iya morar kansa ba, al'umma ba za ta amfana da shi ba. To irin nasu ana kiran tarbiyya at-tarbiyya al-ilajiyya min al-ilaj, wal ilaj shine addawa. Wato ya za a magance matsalar matasa waɗanda sun riga sun lalace. Yanzu kawai ana son a yi maganin wannan lalacewar tasu, ko dai ta hanyar su gyaru su zama cewa sun dawo layin farko na gyararru, ko kuma ya zama an ware su daga cikin al'umma, an musu wani shiri na musamman yadda su ba za su ci gaba da lalacewa ba, kuma ba za su lalata gyararre ba. Sannan na uku kuma akwai abin da ake kira a tarbiyya alwiqa'iyya min alwiqa. Wal wiqa shine kamar ad-dur'u wa tahassun, shine kariya da yin katanga da kuma tsari. Su waɗannan su ne yaran da aka ga alamu na lalacewa a tare da su. Idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, to za su iya taɓarɓarewa. Gyararru ne amma suna tare da kangararru ko fitsararru ko mujirimai, waɗanda su an riga an yi sakaci, waɗancan sun lalace, sai kuma suke gegarar waɗanda suke gyararru, har sai kuma gyararrun suka fara ɗaukan al'adu na lalatattun. Aka fara ganin alamar lalacewa da taɓarɓarewa da lalacewar tarbiyya tana shigar su yara gyararru waɗanda suke yin mu'amala da gurɓatattu. To idan ba a ɗauki mataki na gaggawa na hanyar cire da kuma nisanta da kuma bambanta da kuma yin katangar ƙarfe tsakanin gyararru ɗin nan da lalatattu ba, to lalatattun suna iya shafar waɗannan gyararrun. Wanda muna da misali ɗaya daga hadisi, ɗaya kuma daga tajariba na rayuwa. Na hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana abokin zama kala biyu ne. Akwai abokin zama mai kama da turare, akwai abokin zama mai kama da zuga-zugi na tsakiyar maƙera. Wannan kyakkyawan misali ne na sahibu su'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga mana misali. Idan ka karanta wannan misali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Za ka gane hikima da basira da Allah ta'ala ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen sarrafa harshe da kuma yin magana, wajen wato misalin abokin zama na gari da kuma abokin zama wanda yake ba na gari ba, ta yadda idan aka yi sakaci ba ɗauki matakin gaggawa ba, to shi wannan abokin zama wanda ba na garin ba zai iya cutar da abokin zama na gari. Ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da misalin wannan hadisi, kuma shahararre ne wanda Imamul Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 2101 da kuma ɗaya. Imam Muslim ya rawaito shi kuma mai lamba ta 2628. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna ma mathalul jalisus salih, kaɗai yadda kwatankwacin abokin zama na gari yake, wal jalisus sau'i, da kuma abokin zama gurɓatacce, ka hamilil miski wa nafikil kiri. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce misalin su kamar hamilil miski ne wanda ke ɗauke da turaren almiski. An san turaren almiski abu ne mai ƙamshi. Sai ce kuma wa nafikhil kiri, da kuma mai zuga zugin wato abin nan uwar maƙera, wato mai ziga zigi a maƙera wanda ake ziga ƙarfe a sa gawayi ana hura wuta, gurin zaka ga ya ɗau zafi, wanda ake sa ƙarfe a ciki domin a sarrafa shi yadda ake so. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce fahamilul miski, shi sai fara da kwatance da aboki na gari, sai ce kamar maɗaukin almiski ne. Shi kuma maɗaukin almiski imma an yi huziyaka, ko dai ya baka wannan turaren, ya ɗauki turaren ya baka, kaga ya kyautata maka, zaka ji ƙamshin turare, zaka amfana da ƙamshin turare. Wa imma an tabta'a minhu, ko kuma ka sai turaren nan daga hannun mai sai da turare, bi kenan. Wa imma an taji da minhu rihan tayyibatan. So idan ka zauna da mai sai da turare zaka amfana da abubuwa guda uku. Ko dai shi mai turaren ya ce kawo ɗan goga maka, kaga ya goga maka zaka ji ƙamshi. Wa imma ka siya turaren ka je ka yi amfani da shi. Wa imma kuma wato ya baka, da baka da siya da jin ƙanshi duka ba wanda ka cuta a ciki. Sai ce wa imma an taji da min rihan tayyibatan, ko kuma kawai ma ka ji ƙanshi kawai, zama da mai turare zaka ji ƙanshi, aƙalla kuma ƙanshin nan ba cutar da kai zai ba. Wannan shine kwatankwaci guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar na wato zama da nagartaccen mutum mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa, mai lafiyayyen tunani, mai lafiyayyen aƙida, mai lafiyayyen jiki. Sannan kuma sai ce wa nafikhul kiri, shi kuma mai izza ziga-zigi na uwan maƙera, wa imma an yuhriqa thiyabaka, ko dai ya ƙona maka tufafi, wa imma an tajida minhu rihan khabisatan, ko kuma ka dinga shaƙar wato wari wanda zai dinga fitowa. An dai san al'adar maƙera, shi zaka ga kowane mai sana'a yana da aboki, amma maƙeri da wuya ka same shi da aboki. Na farko dai guri da zaka gan shi baƙi ƙirin, kaga ba za ka je da tufafinka masu kyau ka zauna a gurin ba. Sannan ga gawayi, ga tartsatsin wuta, ko da mai walda ɗin zaga akwai tartsatsin wuta. Sannan kuma ga ƙara, ga zafi kuma na wuta da yake fita. So da haka kaga wannan shine kwatankwacin abokin zama wanda ba na gari ba. To muna iya ɗaukan ishara daga waɗancan abubuwan guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na zama da aboki na gari. Ishara ta farko shine za ka iya koyan halinsa, shine ake nufi da cewa ko dai ka wato samu turare daga gare shi, ma'ana ya baka turaren nan, ma'ana ya baka wannan halin mai kyau. In ka zauna da mai gaskiya zaka koyi gaskiya, in ka zauna da mai amana zaka koyi amana, in ka zauna da mutumin kirki zaka koyi kirki.
Sannan kuma ko kuma zamanka da shi kawai ya sa ka samu shaida mai kyau, a ce ai abokinsa ma na gari ne. Don shi kansa ba za ka ce kai mutumin kirki ba ne a ce ka nuna abokanka kuma ka nuna mutanen banza. Ba za a yi ba ka nuna mutanen banza a matsayin abokanka sannan kuma kai kana da'awar kai mutumin kirki ne. Dole in kai mutumin kirki ne za a samu abokan zamanka ma mutanen kirki ne. To haka nan kuma idan ka zauna da mutanen banza, na farko za ka iya kai halinka mai kyau ya lalace saboda ba me yi. In za ka yi abin kirki ba za ka samu goyon baya ba, ba za ka samu ƙarfafa gwiwa ba, ba za ka ga wani yana yi ba. Sannan kuma ka koyi mummunan hali, kaga shine ka ji wannan an tuhuriqa thiyabaka, shine ka je ka canza halayenka masu kyau ka ɗauko gurɓatattu. Ko an ta ji da min hurihan khabisatan, ko kuma ka ji wari, shine wato ya zama saboda zamanku da shi wata zai iya zuwa ya laifi ma a zo a kama ka. Mutumin da ai suna cewa abokin ɓarawo, wasu ka ce ɓarawo ne, ai ba yana nufin lalle ya zama ɓarawon ba, amma aka kama ɓarawo za a ce ai abokin wane ne, to sai ya zama kai ma an sa maka tuhumar sata, ka zama muttaham bisariqati, saboda an samu abokinka ɓarawo, to sai a yi ta tunanin ko kai ma ɓarawon ne saboda abokanka ɓarayi ne. To wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kyakkyawan misali na at-tarbiyya al-ilajiyya, wato da kuma at-tarbiyya al-wiqa'iyya da kuma at-tarbiyya al-inma'iyya. Wato nagartacce ya zauna da nagartacce, wanda ba nagartacce ba, wato kuma sannan nagartacce kai zauna da wanda ba nagartacce ba, sannan kuma ka a bar wanda ba nagartacce ba da ba nagartacce ba su dinga zama tare, saboda ƙara lalacewa za a yi, ƙara taɓarɓarewa za a yi. Wannan yana sata, wannan yana fashi, in suka haɗu to shi mai yin satan ne zai tashi ya koma mai yin fashi. Wannan yana ƙaramin laifi, wannan yana babba. To in suka zauna tare zai ce to kai me ya haɗa ka da ƙananan laifuffuka bayan ga manya? Saboda haka zai ɗaka darajarsa daga ƙaramin laifi ya mai da shi zuwa ga babban laifi. To kaga ya zama kenan ya ƙona masa tufafinsa, ma'ana ya ƙona shi a wuta, ya kuma lalata masa ɗabi'u. To akan wannan ne malamai masu nazari suka kalli ɗan adam ta fuskoki guda tara. Suka ce waɗannan abubuwa guda tara su suke gina mutum. Kowane ɗaya daga ciki aka yi sakaci ba a gina mutum a kai ba, to gwargwadon asarar da aka yi na mutum gwargwadon rashin wannan abin. Sai suka ɗauki abu na farko shine albina'ul aqadi, yadda za a gina wa mutum tauhidi, a gina masa aƙida mai kyau, a gina masa imani, a gina masa musulunci, ya ma tashi musulmi, ya tashi mumini, ya tashi muhsini, ya tashi mai imani da Allah, ya tashi akan tauhidi na kaɗaita Allah da bauta, da kaɗaita manzo Allah da biyayya, da aiki da musulunci, da yarda da musulunci. A gina shi akan waɗannan abubuwa guda uku, shine al-ilahiyat wan nubuwat wal ma'ad. Wato al-ilahiyya shine duk wani haƙƙi da ya shafi Allah, samuwar Allah, kaɗaitakar Allah da yin halitta, kaɗaitakar Allah da abauta masa shi kaɗai, kaɗaitakar Allah a sunayensa da siffofinsa da ayyukansa, a gina masa wannan tauhidin, a gina masa wannan imanin. Wannan shine al-ilahiyat. Annubuwat kuma a gina masa yarda da manzon Allah, da imani da manzon Allah, da biyayya ga manzon Allah, da gaskata manzon Allah, da karɓar saƙo kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin aikin annabawa dama guda uku ne. Manyan ayyukan annabawa guda uku ne. Abu na farko shine su gaya wa mutane waye Allah. Shine manyan aikin annabawa, su sanar da mutane waye Allah. Aikin annabawa na biyu, su gaya maka hanyar da za ka kai zuwa ga Allah. Shine yi na yi bari na bari. Annabawa bayan sun gaya maka waye Allah, sai su gaya maka kuma yadda za ka je wajen Allah lafiya. Shine waɗannan dokoki guda biyar. Annabawa za su koya maka in Allah ya sa ka yi, ka yi. In Allah ya ce ka bari, ka bari. In ya baka kai masa godiya, in ya jarabce ka ka yi haƙuri, in ka masa laifi ka tuba, ka tuba kai nadama ka koma ga Allah. So da haka huwallazi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min. Allah ta'ala shi ya halicce ku, wasu suka zaɓi su zama kafirai, wasu suka zama musulmi, wannan duk da izinin Allah ne.
To saboda haka waɗanda suka zama kafirai, abin da ke mai da mutum kafiri dama abu biyar ne. Akwai alkufrul akbar da kashe-kashensa, da kuma wato ashirkul akbar da kashe-kashenta, da annifaqul akbar da kashe-kashensa, da alfiskul akbar da kashe-kashensa, da kuma arriddatu. Waɗannan su ne ginshiƙan kafirci guda biyar. Ginshiƙan kafirci guda biyar su ne alshirkul akbar, mutum ya yi babbar shirka, ya yi babban kafirci, ya yi babban munafunci, ya yi babban fasikanci, sannan kuma ko kuma ya ridda. Duka waɗannan guda biyar da sharuɗansu da dokokinsu da shurut da mawane, wala yatimmul hukmu hatta tajtami kullu shurut wal mawani tartafi. To an samu waɗannan, to mutum ya shiga layin kafirai. To sai kuma layin muminai, su ne waɗanda suka yi imani da Allah. To shi wanda ya imani da Allah shi kuma kashi biyu ne. Akwai ma'asum gairu asin kenan, akwai kuma gairu ma'asum shine asi. Akwai mai laifi, akwai wanda baya laifi. Wanda ba sa laifi su ne annabawa, su ma'asumai ne. A gane, su ma'asumai ne annabawa. Allah ya ba su isma saboda su isar da saƙon Allah. Inda ba samu isma ba, to ba za a iya bambance meye nasu meye na Allah ba, meye daidai meye ba daidai ba, meye suka yi daidai meye ba. Amma sai Allah ya ba su isma. Wannan isma din sai ta sa su ba sa aikata laifuffuka. To sai kuma mu kuma su ne muslim asin, ana samun mai laifi da yawa, mai laifi kaɗan. To shi asin ɗin nan sai aka kasa shi kashi biyu, akwai asin bi kabiratin, akwai asin bi sagiratin. Wani yana laifi ne ta hanyar aikata manya-manyan laifuffuka alkaba'ir, wani yana laifi ne ta hanyar aikata laifuffuka a saga'ir. To shi ma mai aikata kaba'ir ɗin sai aka kasa shi kashi biyu, akwai ta'ib, akwai gairu ta'ib. Shi ma mai aikata saga'ir ɗin akwai ta'ib, akwai gairu ta'ib. To shi tuban kuma sai aka kasa shi kashi biyar. Wa shuruɗu taubatin nadamu alama fata, akwai yin nadama wato akan abin da mutum ya aikata. Sai aka kasa shi kashi biyar. Na farko mutum ya yi nadama, sannan ya yi istighfari, sannan ya yi hasana mahiya, sannan idan akwai haƙƙin wani ɗan adam ko ya shafi mutuncinsa ko dukiyarsa ko ransa, ka je ku warware da shi. In kuma haƙƙin Allah ya shafa, shi ma akwai haƙƙin Allah tsantsa, akwai haƙƙin ɗan adam tsantsa, akwai kuma inda haƙƙin Allah da haƙƙin ɗan adam suke haɗuwa. To wannan shi ma sai mutum ya biyar da zai warware wannan. To wanda ya mutu akan saga'ir da kaba'ir, to wannan sa'irun ne in ya je lahira, to sa'irun ne ila mashiyatillah. In Allah ya ga dama, tunda za a je lahira, kuma an je lahira wajen ɗora sikeli, nan kuma za a kasu kashi biyar. Akwai wanda wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, su gaba ɗayansu laifi suka yi, laifinsu gaba ɗaya ne, babu abu mai kyau. Wa ahatat bihi khati'atuhu, babu wani aiki mai kyau, mummunan kawai ne zalla. Kaga wannan ba sikeli, kawai dan wuta ne kai tsaye. Akwai kuma wanda hasana ɗinsa ce gaba ɗaya hasana yake da ita, ba shi da saɓo ko ɗaya. Kaga wannan shi ma wucewa kawai zai aljanna, ba ma shi da saɓon da za a auna, duk abu mai kyau ne. Wannan ba shi da hasanar da za a auna, duk laifi yayi. Waɗannan an gama da su. Mai laifi 100% ba shi da aikin alheri ko ɗaya, mai aikin kirki 100% ba shi da aikin laifi ko ɗaya, da mai aikin laifi gaba ɗaya ba shi da aikin kirki ko ɗaya. Waɗannan an gama da su. Sai kuma wanda za su kasu su kuma kashi uku, waɗanda za a ɗora su a sikeli. Akwai wanda za a ɗora shi a sikeli, aikinsa na lada da na alhaki yana da su, amma sai aikin ladan ya rinjayi na alhakin. Na ladan ya fi na alhakin yawa, sikelin ya ɗaga a ɓangaren lada, ya yi ƙasa a ɓangaren alhaki. Ko kuma aikin nasa na alhaki ya fi yawa ya rinjayi na ladan. Gashi ya yi aikin kirki amma saɓon ya fi yawa, da haka saɓon ya rinjayi aikin ladan. Akwai kuma wanda za a zo da aikinsa na lada da na saɓon an ɗora a sikeli, sai a ga cewa aikinsa mummuna ya yi daidai da aikinsa kyakkyawa ta ɓangare ga yawa. So kama a ce ya samu 50-50. Aikinsa na lada bai rinjayi na alhaki ba, na alhaki bai rinjayi na lada ba. Wannan fa kafin a zo fa duk an gama biyan masu bashi ne.
Kafin a zo sikeli da an biya mutane, wanda ka cuta, wanda ka zalunta. A tadaruna manil muflis? Kun san wane ne fallasashe, matsiyaci a lahira? Saboda ta'arifin matsiyaci, mutane suna kallon wadata ce ta fili, don ba a sa imani mafi yawa a cikin arziki, ba a sa san Allah da manzansa da imani da lahira. Wasu na ga ba arziki ba ne, sun fi son su ga arziki na hannu, na fili, na zahiri, shine kana da gidaje da motoci da dukiyoyi da yawan iyali da kaza da kaza waɗanda ake gani da ido. Wasu sun ɗauka wannan shine kawai arziki. Wannan shi ma arziki ne, amma babban arziki, lafiya arziki ce, imani arziki ne, zaman lafiya arziki ne. Abubuwa suna nan da yawa arziki ne waɗanda in ba ka da su, to za ka iya ba da wancan arzikin naka domin a baka su. Da yawa mun ga mutane za su ɗauki miliyoyin kuɗi su tafi asibiti suna neman lafiya. Ashe da ba don lafiya arziki ba ce, da wani ba zai ɗauki miliyan 20, miliyan 30, miliyan 100 ma. Za ka ga wani bil ɗinsa na lafiya ya kai miliyan 100, amma haka zai ɗauko miliyan 100 ya ba wa likitoci domin a bashi, domin a masa magani ya samu lafiya, saboda lafiyar ta fi masa mahimmanci a kan ƙara ya rabu da wancan miliyan 100 ɗin domin ya samu lafiya, saboda ya san amfanin lafiya ya fi amfanin dukiya. Ashe kaga kenan tunda ana iya sai da gidaje, a sai da awaki, a sai da shanu, a ɗebi miliyoyin kuɗi a akawun, a hau jirgi a tafi wasu ƙasashe, Indiya ne, a tafi Germany ne, a tafi Saudiya ne, a tafi Beirut ne, a tafi Cairo ne, a tafi ina ne neman magani. Ashe an yadda cewa ko miliyan nawa mutum ya tara zai iya ba da su don ya samu lafiya. Da haka lafiya ita ma arziki ce. Da haka ginin farko da ake wa ɗan adam domin ya ci moriyar kansa, a ci moriyarsa, shine a masa gini irin na imani, a masa gini irin na aƙida ingantacciya. To sannan aikin annabawa na uku, bayan sun sanar da kai waye Allah, sun sanar da kai hanyar da zaka bi ka je ga Allah, sai kuma su gaya maka abin da zaka gamu da shi a lahira in ka bi Allah na kyakkyawan sakamako, da abin da zaka gamu da shi a lahira na azabar Allah in ka kaucewa abin da Allah yake so. Shikenan, aikin annabawa sun gama. Duk ta'arifi in ka ɗauki manzancin manzanni, ka ɗauki saƙon manzanni duka, in kana son ka dunƙule shi a cikin kalma uku gaba ɗaya, duk Alƙur'ani, ko baka iya karatun Alƙur'ani ba, baka haddace Alƙur'ani ba, baka san Alƙur'ani gaba ɗaya ba, baka zuwa wajen tafsiri, to duk tafsirin da ake maka a duniya, in dai ana maka maganan annabi ne, duka annabawa, to abu uku ake isar da kai, ake isar maka. Ko dai ana gaya maka wani annabi daga cikin annabawan Allah alaihi salatu wassalam yana gaya wa mutane waye Allah. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairuhu. Duk da a wasu kenan su gaya mutane waye Allah, me sifofin Allah, menene ayyukan Allah, Allah shi ya halitta, shi ya malika, shi ke gudanar da halitta, shi kaɗai cancanci bauta. Sai kuma su koya wa mutane hanyar da za a bi a je Allah, shine shari'a. Sannan kuma su gaya wa mutane abin da za su tarar da shi a lahira in sun yi abin da Allah yake so, da kuma abin da za su tarar da shi a lahira idan ba su yi abin da Allah yake so ba. To wannan shine a dunkule, a lailaye, a mulmule, a cure saƙon da annaba suka zo da shi. Duka ayoyin gabaki ɗaya ne aka dunkule su, aka duba wannan saƙon guda uku. So ko baka karanta komai ba, baka in ka riƙe wannan saƙonnin guda uku, to ka gane manzancin manzanni. At-ta'rifu billah, wa ta'rifu bi tariqil musila ila Allah, al-musilati ila Allah, da kuma bayani akan ma'ad, makoma, malahum wa ma alaihim. Mun sun zo lahira mutane, me za a yi musu na alhakin da suka ɗauka, me za a yi musu, bayani akan wannan waye Allah. Duk wanda ya san waye Allah ta hanyar samuwar Allah da kaɗaitakar Allah, shi ya halitta, shi mulka, shi gudanar da halitta, da kaɗaitakar Allah da bauta, da kaɗaitakar Allah cikin sunansa da sufinsa da ayyukansa, aikin manzanni kenan na farko. Na biyu, su karantar da mutane shari'ar yi na yi, bari na bari. Sannan na uku, su gaya maka in ka yi ɗin ga abin da za a yi maka a lahira, in ba kai ba ga abin da za a yi maka a lahira. Kuma tabbas in ka je lahira sai ka haɗu da sakamakon nan guda biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Gini na biyu, albina'ul ibadi, a gina wa mutane yadda za su yi ibada. Ibadan nan ba haka kawai ba ne, ibada ba a yin ta sai da nassi. Asalin ibada ba a yin ta sai da nassi. Asalin al'ada ba a hana ta sai da nassi. Alfarqu bainal ibada wal ada. Al aslu fil ibada al man al hadar illa bin nass sarih dalil, illa bid dalil.
Ba a cewa a ibada haka kawai ka ƙirƙiri ibada, sai kana da hujja, kana da dalili za ka yi ibada. Shi kuma al'ada ba a hana ka al'ada sai in nassi ya zo ya ce banda wannan al'ada, banda wannan. Da haka asalin al'ada ai ta yinta sai wacce ta ci karo da nassi. Asalin ibada ba a yin ta sai wacce aka samo nassi. In mutum ya gane wannan asalin guda biyu, wal adatu wal ibadatu. Al'ada shine abubuwan da ake na yau da gobe, ƙere-ƙere, abubuwa da ake na rayuwa, zirga-zirga, tafiye-tafiye da sauransu. Duk abin da ka gani asali in baka ga nassin da ya hana ba ka yi. Al'ada asalinta ana yin ta sai in an ce maka to banda wannan, banda wannan, banda wannan, sai ka tsince iya waɗanda nassi ya hana, to su ne ake da dalili. Da haka bina'il ibadi, a koya mutum sallah, koya masa azumi, a masa bayanin zakka, a masa bayanin aikin hajji, rukunan musuluncin nan guda biyar. Dama na farko yana cikin albina'ul aqdi, na farkon yana ciki ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To bina'ul ibadi kuma shine a gina mutum akan ibada. Ibadan nan kowanne tana da sharuɗa, tana da rukunai, tana da ƙa'idodi, tana da dokoki, tana da abin da ke gyara ta da abin da yake ɓata ta, tana da lokacin yin ta. A ƙarƙashin wannan ne ake samun al-ahkamu taklifi, shine alwajib wal mustahab wal ja'iz wal Muharram wal makruh. Su ne abubuwa guda biyar. Abubuwan da shari'a ta ce a yi dole, da abin da shari'a take so a yi don samun lada ba dole ba, da abin da shari'a take so a bari dole, da abin da shari'a take so a bari don a samu lada, da kuma abin da shari'a ta ba da dama ko ka yi ko ka bari duk ɗaya ne. Su ne alhakamun taklifiya. Sannan aka sanya wasu ƙa'idodi guda kusan 15 waɗanda ake kiransu wato al'ahkamul wada'iyya, ma wada'ahu shari'u min amaratin li thubutin aw intifa'in aw nafayin aw ilga. To wannan amarat ɗin sun kai 15. Misali a ciki akwai ashart, akwai almani, akwai al'illa, akwai asabab, akwai as-sahih, akwai alfasid, akwai wato al'azima, akwai al-rukhsa, akwai at-ta'jil, akwai al'i'ada, akwai al-qada, akwai al'ada. Al-qada wal qada wal ada wat ta'jil, duk waɗannan suna ciki. Saboda haka duk shari'a ta sanya wannan ne. Akwai abin da ake son a yi ta'ajilin sa, wani a yi shi kafin yanzu, kamar yanzu wannan da suka je Arfa za su ga an yi azahar da la'asar a lokacin azahar. To kaga an yi ta'ajil ne, an gaggauto da wato azahar ta da la'asar ta da lokacin azahar, an yi su tare. Daga nan ba za a yi la'asar ba kuma har sai rana ta faɗi. To in kuma rana ta faɗi ba za a yi magariba da isha nan ba, sai an je Muzdalifa, sai kuma a haɗa magariba da isha, shi kuma jam'u ta akhir. So da kafin ka je can isha ta yi, magariba ta yi, amma ba za ka sallah ba sai ka jira isha ta yi ka haɗa su da isha. Kaga wannan taqdim, wancan ta'khir. To kaga akwai wannan babin a shari'a na a gabatar da wani abu kafin lokacinsa ko a jinkirta wani abu bayan lokacinsa, shi ake kira ta'ajil. Wancan kuma i'ada, al'ada, a yi abu akan lokacinsa shine ada, al'ada'u, a yi abu akan lokacinsa. At-ta'jil, a gaggauta shi kafin lokacinsa. Al-qada, a yi shi bayan lokacinsa ya fita. Al'i'ada, a yi shi bai yi ba a maimaita shi. Maimaitawa da ake cewa wannan ibadar da kai kamar irji'i fa salli fa innaka lam tusalli, wannan shi ake kira i'ada. Yayi an ce bai bai sake, to sakewa shi ake kira a wato i'ada. Yi akan lokaci shi ake kira ada. Yi kafin lokaci shi ake kira ta'jil. Yi bayan lokaci ake kira qada. To waɗannan hukunce-hukunce guda huɗu duk suna cikin abin da ake kira wato al-ahkamul wada'iyya. Sana'a sahih wal fasid, wata ibada za a ce wannan ta inganta, kuma a ce wannan ibada bata inganta ba. To dalilan da suke sa a ce ibada ta inganta da wanda suke sa a ce ibada bata inganta ba suna cikin wannan babu. Akwai azima da rukhsa. Kuna tafiya da mutum, kai kana cika sallah, shi baya cika sallah. Mai cika sallah ɗin nan yayi riko ne da azima, wanda baya cika sallah yayi riko, wanda yake cika sallah yayi riko da azima, wanda baya cika sallah yayi riko da rukhsa. Rukhsar da shari'a ta bashi na ya raka'a biyu maimakon huɗu, To ya karɓi wannan rukusa ɗin, yana yin biyu. Shi kuma wancan da aka ce ya yi biyu, shi ya tsaya akan huɗu zai a lokacin tafiya, to shi ya riko ne da azima, wancan kuma ya riko da rukhsa. To wannan duk a ƙarƙashin waɗannan ake samun su. To kun ga ashe kenan irin su sabab, a ce me sababin da ya jawo kaza, sababin da ke jawo ayi kaza. To wannan asbab ɗin gabaki ɗaya ko a suna ƙarƙashin wato abin da ake kira al-ahkam al-wada'iyya. To waɗannan duka suna ƙarƙashin yadda za a gina mutane akan abin da ake kira ibada da koyar da ibada da sanin haƙoƙin Allah. Sannan akwai albina'ul akhlaqi, halayya, koyar da halayya, amana, gaskiya, cika alƙawari, tausayi, haƙuri, juriya, godiya, kyauta, jarumta, ƙarfin hali, ƙarfin zuciya, tawakkuli, taƙawa, duk waɗansu halaye su ma kansu akwai ƙalbi, akwai ƙalbiya, al-akhlaqul qalbiyya waɗanda na zuci ne, ayyukan zuci ne. Akwai kuma al-akhlaq az-zahira wanda suke na fili, wanda mutum zai iya gani in kana mu'amala da shi, da kuma abin da a zuciyarka ne, al'adab kenan waɗanda suka shafi na zahiri da na baɗini. Su ba suna cikin al-akhlaq, waɗanda su ma akhlaq ɗin an yi rubuce-rubuce akan al-akhlaq ɗin suna da tushe guda huɗu waɗanda su ne ake ganin tushen dukkan wani hali mai kyau, da kuma wasu akhlaq guda huɗu da ake ganin su ne tushen duk wani hali mara kyau, wanda in mun zo bayani akan menene akhlaq da kashe-kashen su za mu ji wannan. Sannan akwai albina'ul atifi. Shi dan adam yana da son rai, yana da son zuciya, yana da son kansa, yana da handama, yana da babakere, yana da wawura, yana da wasoso, yana da wato abin nan san kai da sauran abubuwa. Dole sai an gina shi akan cewa ba fa ka zo duniya ba ne ka rayu kai kaɗai ba, kana rayuwa ne a cikin mutane. Akwai babanka, akwai babarka, akwai wanka, akwai yakka, akwai ƙaninka, akwai ƙanwarka, akwai babanka, akwai baban babanka, akwai babar babanka, akwai ƴan uwan babanka shaƙiƙai da la'abbai da lu'ummai, akwai babarka, akwai baban babarka, akwai babar babarka, akwai ƴan uwan babarka shaƙiƙanta da li'abbanta da lu'ummanta. Kai kanka wataƙila kana da ƴan uwa, ƴan uwan nan naka akwai shaƙiƙai da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, akwai li'abbai da kuke uba ɗaya, akwai li'ummai da kuke uwa ɗaya. To waɗannan duka dangin da abin da suka haifa da abin da suka yi reshe da abin da suka fito a tsakaninsu, a nuna maka samanka da ƙasanka da geffanka da rassanka, al'usul wal furu wal hawashi, da a nuna maka waɗannan da yadda ake mu'amala da kowa da haƙƙinsa. Maƙota ne musulmai da waɗanda ba musulmai ba, da waɗanda suka haɗa musulunci da maƙota, da waɗanda suka haɗa yan uwantaka da maƙota. Wani maƙocinka ne, ɗan uwanka ne, musulmi ne, ga haƙƙin maƙotaka, ga haƙƙin yan uwantaka, ga kuma haƙƙin musulunci. Wani ba musulmi ba ne, maƙocinka ne, yana da haƙƙin maƙotaka, yana da kuma haƙƙin wato a ɗan uwantaka. Wani kuma ba musulmi ba ne, ba ɗan uwanka ba ne, amma maƙocinka ne. Duk wani haƙoƙi da aka faɗa na maƙoci yana da shi a kanka, ko da ba musulmi ba ne, bai yi imani da Allah, baya sallah, amma a matsayinka na musulmi da kai maƙotaka da shi, akwai haƙoƙi da musulunci ya duba yake ganin duk da ba musulmi ba ne, amma wajibi ka kiyaye masa waɗannan haƙoƙi, ka bashi waɗannan haƙoƙi, ka bashi waɗannan abubuwa da musulunci ya wato tanada domin kiyaye haƙƙin wato ainihin maƙoci. To waɗannan atifi, mutum ya dinga jin damuwa da damuwar wasu. Masal mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamasalil jasadil wahid izashtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Annabi sallallahu alaihi wasallam siffanta musulmi da cewa kamar jiki ne ƙwaya ɗaya, dan wani ɓangare yana ciwo, duk ragowar ɓangaren zai ɗauki ciwo, kamar yadda wato muka sani. To amma aka wayi gari kanka kawai ka shina, daga kai sai 'ya'yanka, daga kai sai danginka, daga kai sai abokanka, ba ruwanka da al'ummanka, ba ruwanka da danginka, ba ruwanka da 'yan uwanka musulmi, ba ruwanka da tausayi, ba ruwanka da rahama, ba ruwanka da jin kai. To wannan ka fita daga insaniya. Man la yarham la yurham, arrahimun yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. To kaga wannan shine. Sai kuma yake cewa khairun nas anfa'uhum lin nas, khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alherin mutane mai amfanin mutane, mafi alherin mutane wanda al'umma suke amfanuwa da shi. Aikin da Allah ya fi so, aikin da zai amfanar da jama'a ta hanyar ba su abinci, ba su ilimi, ba su kariya, ba su kyautata musu rayuwa, inganta musu rayuwa. Ba abin da za ka yi wanda Allah zai kankare maka zunubi. Alhakin nan da ka ɗauko buhu-buhu, dale-dale da goron dutse, waɗannan gima-giman zunuban naka, in kana so Allah ya share su, ka shiga cikin talakawa, ka ga waye yake jin yunwa, waye ba shi da ilimi, waye ba shi da makaranta, Waye baya zuwa makaranta? Waye ba su da abinci? Waye ba su da gida? Waye ba su da ruwan sha? Waɗanne ne babansu ya mutu ya ba su cikin wahala? In kana son waɗancan gima-giman zunuban naka Allah ya share su, ka zo da manya-manyan laifi, ka aikata laifi gima-gima wanda da ka zo bakin jahannama tura ka kawai za a ciki, amma ka zo ka tara babu, to ka shiga harkar tausayi, ka shiga harkar jin kai. Dama manya ba a raba su da manya, yadda kake gwargwadon girman ka gwargwadon girman laifinka. Manya sun fi manyan laifuka, don mafi manyan laifuka sai da kuɗi ake yin su. Shanyan manya-manyan ƙwaya ai sai da kuɗi, karuwanci da manyan mata sai da kuɗi, an aikata laifi na luwaɗi na sau duk mafi yawa sun fi ƙarfi akan waɗanda suke wato ainihin da damar yin hakan, da yadda za su iya ɓoye yin hakan. To saboda haka in Allah ya jarabce ka da wani gingime man saɓo, kai ƙoƙari ka tuba. Idan aka jarabce ka ba za ka iya tuba ba ko ka kasa tuba, to ka ɗauki wani aikin alheri da kake yi wanda wani zai yi kuka da daddare ya gaya wa Allah ka taimake shi, wallahi sai kaga kawai rana ɗaya ka shiryu, ko rana ɗaya Allah ya gingimo wani babban alheri ya kawo maka ya tunkuɗe maka wancan sharrin da shi. To saboda haka al'atifi, albina al'atifi yana da mahimmanci ta ɓangaren zamantakewa. Sai albina al'ilmi, wanda ba da ilimi, dukkan ɓangarorin ilimi ga baki ɗaya na rayuwa, a gina mutane akan mahimmancin ilimi da amfanin ilimi da tasirin ilimi da kuma ilimin addini. Imamu Shafi'i yana cewa ilmin duniya wa ilmul akhirati, ilimin duniya da ilimin lahira, ilimin addini da ilimin zamani, ilimin gyaran jiki da ilimin gyaran zuciya. Gyaran zuciya, ilimin da zai gyara maka zuciyarka, ya gyara maka halayenka, ya gyara maka imaninka, ya gyara ka ka zama mutum cikakke, mai mutunci, mai daraja, mai kima, wanda ya san ya kamata. Ilimin da zai koya maka sanin ya kamata, ilimin da zai koya maka rayuwa mai inganci. To wannan shine ilmul akhlaq. Wancan kuma shine wato shine ilmul adiyan. Ilmul abdan kuma shine kamar ilimin likitanci, ilimin kere-kere da gine-gine. Duk waɗannan abubuwa ne da za mu bar su a duniya. An maka gini, an maka ƙaton gida, an maka ka sai ƙatuwar mota, ka yi ƙaton falo, ka yi sa manyan kuje. Duk waɗannan abubuwa ne na jin daɗin duniya, ranar da ka mutu ba za su yi maka amfani ba. Saboda haka, amma kuma akwai ilimin yadda ake ƙera su da yadda ake yin su da makamantansu, kuma muna buƙatar waɗannan ilimin ɗin. A fara yin ilimin addini tunda shine farko, shi ake zuwa lahira a hisabi da shi. Sannan a yi wannan na duniya ɗin kuma domin a inganta duniya, kada a bar mu a baya a kowane ɓangare. Albina'u sihi shine harkar lafiya. Musulunci ya kalli lafiya ya bata muhimmanci, kuma ya ce lalle kowa ya zama cikin lafiyarsa, ya zama cikin lafiyarsa, lafiyarsa ta zama tana da muhimmanci. Sannan akwai albina'ul jismi, shine motsa jiki da lafiyayyen jiki, yadda mutum zai zama ba shi da kasala, ba shi da nawa, ba shi da abin nan wato mutuwar jiki, ba shi da lalaci, ya zama yana da ƙwazo, yana da himma, yana da zabura, yana da kai komo. Ta nan ake samun arziki da wadata da ci gaba. Akwai kuma albina almihani, shine yadda za a gina mutum akan koyan sana'a da aikin yi. Kada mutum ya zauna baya aikin komai, baya sana'a komai, sai ya zauna ya ta zagin mutane, yana jin haushin mutane. In ka sa riga mai kyau ya ji haushi, in ka sai mota mai kyau ya ji haushi, in ka gida mai kyau ya ji haushi, in ka auri mace mai kyau ya ji haushi, in ka karya hula ta kyau ya ji haushi. Saboda shi gani yake yi tasa tasa ce a kanka. Gani yake matan ma taka tasa ce, gidan ma nasa ne. Saboda haka ya wayi gari yana ta hassada, yana ta keta, yana ta mugunta, yana ta ninkufurci, saboda shi bai nema ba, bai bi hanyar da ake Allah yake bawa ba. Ya zauna kawai ba abin da yake sai zagin mutane, sai musu kage, sai musu sharri, sai abin da ya kama da haka. To wannan shine wanda ba shi da sana'a, ba shi da aikin yi. Musulunci bai yadda ba. Annabawa ma da yawa Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani, ya gaya mana sana'a su, yace wa alanna lahul hadid. Wane ne Allah ta'ala ba shi sana'a ta ƙera ƙarafa? Shine Annabi Dawud alaihi salam. Waye Allah ta'ala ba shi sana'a ta yin jirgin ruwa, ƙera katako? Shine Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Musa, ai mun ga annabi ne da ya kiwo na shekara 10. Ba ko za ka iya kiwo na shekara 10 sai ka san me ake kira kiwo din. Kiwon shekara 10 ya aka bashi a matsayin sadakin da aka bashi aure. Kaga ashe Annabi Musa ya yi kiwo, Annabi Adam kuma ya yi noma, ya gina rijiya, shi ya fara samar da rijiya, shi ya fara samar da gida, shi ya fara ɗinka tufafi, shi ya fara yin wato abin da ake kira rumfa ko gida, da gida da noma da rijiya da tufafi, waɗannan sana'o'in guda huɗu Annabi Adam ne ya fara assasa su. Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadha. An gaya maka aljanna ba za ka ji kishirwa ba, kenan a duniya za a ji kishirwa. Me maganin kishirwa? Ka sama wa kanka ruwa. A aljanna ba ka shan rana. Me maganin shan rana a duniya? Ka sama wa kanka gida. A aljanna ba ka samun tsiraici, to a duniya za ka samu tsiraici. Me maganin tsiraici? Ka ɗinka a kanka tufafi. A aljanna ba ka tsiraici, to a duniya za ka yi tsiraici, sai ka gina wa kanka. A aljanna ba a yunwa, duniya ana yunwa. Me maganin yunwa? Noma da kiwo. Da haka da noma da kiwo don samun abinci mai inganci, da yin gidaje masu kyau da za su ba mutum kariya daga zafi da sanyi da ƙura da rana da sauransu, sai ka gina gidanka a duniya. Sai kuma ƙishirwa, dole ka samar da ruwa na sha da na wanka da na sauransu. Sai kuma ka samar da masana'antar da za ka ƙera tufafin da za ka sa a jikinka wanda suka dace da zafi da sanyi da aiki da makamantansu. Da haka waɗannan sana'o'i Annabi Adam ne ya fara asasa su a duniya, don ɗan Adam ba zai rayu a inda babu su ba, ba zai, dole sai ya samar da su. Duk inda yake sai an samu abinci. Yasa yake yawo, yake kiwo, yake noma, yake farauta domin ya samu abinci. Sai kuma ya samu inda zai fake in ana ruwa, tunda ba zai tsaya kawai ruwa ya ta dukansa ba ko rana ta dukansa ba. In ana ruwa ko kogo ne sai ya shiga, ko ya harhaɗa bishiya ya yi bukka, ko ya tanti ta hanyar amfani da fatun dabbobin da yake amfani da su. Duk waɗannan abubuwa ba zai yi mutum ya zauna ba aikin yi ba sana'a ba. Da haka albina'ul mihani. Na ƙarshe albina'ul jinsi, shine samar da wato fahimtar juna tsakanin jinsin maza da jinsin mata, da bambancin da ke tsakanin jinsin maza da jinsin mata, da ayyukan da kowane jinsi zai iya da wanda ba zai iya ba. Namiji namiji ne, kada ya kuskura ya yi sha'awar komawa mace. Mace mace ce, kada ta kuskura ta yi sha'awar komawa namiji. In namiji bai gamsu da Allah ya shi namiji bai ce sai ya koma mace, to zai zama jemage, shi ba ga namijin ba, shi ba ga macen ba, zai tashi a tutar banza, shi ba namijin ba, shi ba macen ba. Saboda haka in Allah ya ka namiji ka tsaya a namiji, in Allah yake mace ka tsaya a mace. Babu tawaya a cikin halittar mace, babu tawaya a cikin halittar namiji, sai dai akwai abubuwan da namiji yake kammala wa mace, akwai abin da mace take kammala wa namiji. Don haka namiji yana buƙatar matarsa, mace tana buƙatar mijinta. Mutum zai iya rayuwa ba tare da ya takura wani ko ya shiga rayuwar wani ba. Shi yasa gaba ɗaya jinsin nan guda biyu kowanne yana da daraja, kowanne yana da kima, kowanne yana da kuma abin da yake yi wanda ɗan uwansa baya yi. Saboda haka kun ji waɗannan abubuwa guda tara su ne abubuwan da ɗan adam ya rasa su ko bai same su ba, ko bai sa'a an koya masa su ba, to zai tashi ya zama wahala akan jama'a kuma a samu matsala da shi. Da haka mintunan da suka rage mana za mu buɗe layi domin a waɗanda suke sauraron mu su shigo su ba da tasu gudunmawa a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, wanda yau muke duba akan tarbiyya ta gari jari, tarbiyya ta gari a ginshiƙin rayuwa, gyara kayanka ya fi sauke mu raba, yadda za mu warware matsalar mu ta cikin gida da take damun mu akan harkar mu ta matasa da kuma harkar yara. Tun kafin kai aure, in kana son kai auren, to ka san cewa fa sai ka haɗa da ma irin matar da za ka aura domin samun tarbiyya ta gari, da kuma irin mijin da za ki aura domin samun tarbiyya ta gari. Duk wanda ya biye ma son ransa, ya biye ma son zuciyarsa, bai tsaya ya yi nazari sosai, ya amfani da hankali da basira da shawara da kuma istikhara ba, ya je ɗauko matar da bata dace ba ko ta ɗauko mijin da bai dace ba, to tun daga nan ka dinga shiga baƙin ciki kenan har ƙarshen rayuwarka. Domin kana da kangararrun 'ya'ya, kana da kangararriyar mace, kullum a cikin damuwa kake. Ka zauna da ita ta ci gaba da cin maka mutunci da wulaƙanta ka, ta haifa maka 'ya'ya kangararru, ka sake ta a ce baka kyauta ba, ka sake ta. Haka za ka zauna cikin baƙin ciki. Haka nan ki fito kin kawo miji ba na kirki ba, ki fito a ce ba kya zaman aure, ki zauna kuma ya ta casa ki, ki ta shan wahala. To da haka kuma a zo a haifi 'ya'ya ba a yi musu gata ba, a zo su ma sun shiga cikin rayuwa mara kyau. To duk waɗannan abubuwa suna cikin abin da muke fata za a taru a kiyaye domin samun ingantacciyar rayuwa da kuma ingantaccen ci gaba a cikin rayuwa baki ɗaya. To sannan dama mun ce a ƙarshe za mu ba da shawarwari guda 5 dangane ga yadda za a magance matsalar daba. To matsala ta farko in ana so a magance matsalar daba shine a dawo da makarantun 'yan mari. A dawo da makarantun da ake ɗaure 'yan mari. Domin akwai kangararrun da Lokacin da ake makarantun 'yan mari wanda gwamnati ta zo ta rushe, aka hana wai saboda kare 'yancin ɗan adam, aka bungadin makarantu ana wulaƙanta malamai wai saboda an samu wasu makarantu ana aikata laifuka. To yanzu ba an samu ana aikata irin waɗannan laifuka a kurkuku, sai aka rufe kurkuku. In an samu ana aikata, duk inda aka samu ana laifi sai a je a rufe gurin. Laifin za a gyara. Makarantun gwamnati nawa, sakandire na 'yan mata, sakandire aka samu laifuffuka suna faruwa, ai zuwa ake a gyara laifin. In an samu a kurkuku a je a gyara. Duk da aka samu laifi ba gurin ake rufewa ba, laifin ake gyarawa. In an samu kurakurai sai a gyara, sai a zo a yi modernizing ɗin wannan, a gyara makarantun, a ce a dawo da makarantun 'yan mari amma kuma bisa tsari na zamani, yadda za a yi ajujuwa, a yi wurin wanka, a sa CC kyamara, a bambance yara, a dinga a rage duka da irin ɗauri da ake da ƙarfe da sauran abubuwa haka, a mai da shi na zamani. Gashi dai an tara yara. Yanzu akwai wani alaramma ya ce shi gatan da babansa ya masa, ice shi lokacin da ya taso ya ce mugun ɗan iska ne, ya ce shaye-shaye yake yi da daba da waye. Da babansa ya kama shi ya kai shi makaranta, ya ce alaramman sa masa mari. Da aka sa mari ya ce ba ni mukullin, ba zan kwance shi ba sai bayan ya haddace Alkur'ani. Ya ce shekararsa 9 a mari, a haka ya babbaƙo, a haka ya farfaru, a haka ya yi laushi, a haka ya sauka zuƙu, a haka ya laushi, a haka ya yi hadda, a haka ya yi tukuri har ya zo ya karya takarda ya bayan ya sha fari ya rubuta Alkur'ani. Sai da aka kawo baban Alkur'anin ya karɓi Ƙur'anin tukunna, sannan mahaifa ya zo kuma kullum ma ya yi tsatsa, marin ya lalace, sai wuka sai zarto aka sa aka yanke masa marin. Bayan an yanke masa marin ma sai da aka koya masa tafiya. Tafiya ma saboda a sassarƙe yake tafiya, shekara 9 yana cikin mari. Bayan sai da aka zo kafafuwansa ba su saba tafiya nesa ba, sai da aka koya masa tafiya, ya zama alaramma shi ma yake darasu. Da ka zo zaka wuce sai ce akramakallahu, duk wanda zai wuce sai ce akramakallahu. Shi ya ce kowa ma akramakallahu ne. Aka ce saboda me? Ya ce babansa ne bai ɗaure shi ba. Ya ce duk wanda babansa ya ɗaure shi ya ce ka a kwance shi sai ya zama alaramma. Ya ce wallahi zai zama. Ashe kenan zama alaramma ma kowa zai iya zama. Zaka shi a gurinsa kowa akramakallahu ne. Ya ganka sai ce akramakallah alaramma. Haka shi kowa ma gurinsa, yaro ya gani sai ya ce masa alaramma, mace ya gani ya ce mata alaramma. Sai ake tambayarsa, shine yake ba da wannan kissa cewa ai ga yadda babansa ya masa da ya ga zai lalace, ya kai shi yasa aka gankama masa mari, ba kwance shi ba sai da ya samu Alkur'ani izu 60 da tilawa da rubutu. To makarantun wato yan mari sun taka rawa sosai wajen ɗaura kangararru. Da wuya yanzu ka shiga nan duk kana neman labarin nan da 'yan kasuwanmu da 'yan siyasanmu da malamanmu, in dai ɗan cikin garin nan ne, ban san wasu garuruwan ba, da wuya ka ga wanda ba taɓa sa masa mari ba, ko na kwana ɗaya ne. Muna tsoron mari. In aka ce za a sa maka mari, to mutum za ka ga ya shiga taitayinsa. To amma daga baya saboda cunkoso da kuma rashin tsari da kuma lalacewa, sai lalata ta zo ta shiga, ana samun lalata a makarantun. To maimakon a gyara, a kira masu makarantun, a zamanantar da abin, a cire lalatar, sai kawai aka rushe makarantun. Maimakon cire lalatar, wanda lalatar nan ko ina ma ana samunta, ko babu inda aka rushe saboda an samu lalata, sai makarantun wato allo na 'yan mari. To wannan 'yan marin sun taka rawa wajen ɗaure 'yan daba da ɗaure fitsararru da kangararru. In kana so ka je ka nemi da ya ka samu mutum 100 cikin masu arziki ko cikin malamai ko cikin 'yan kasuwa ko cikin 'yan siyasa, mutukar 'yan cikin gari ne waɗanda suka samu gatan iyayensu, da ya ka samu wanda ba a taɓa sa masa mari a ƙafa ba. Da an ga zai lalace dama sai a ce a kai shi makarantar 'yan mari a ɗaure shi. To amma da abubuwa suka zo za su lalace, kamata ya yi nazari a ta ƙwararru, masana halayyar ɗan adam, masana tsarin ilmantarwa, masana tsarin tsoratarwa, masana manhaji da curriculum na yadda za a gyara abin, a ci gaba da tare waɗannan lalatattun. Da aka zo aka ce an daina ɗaure su, an daina kawo suna da 'yancin adam, to shine fa yanzu ko ɗanka ya kangare, da yawa iyaye suna kira na a waya, akara makalla da Allah ina da ɗaya kangare, yana shaye-shaye, yana saran mutane, yana sata, baya sallah, don Allah akwai wata makaranta da kuna da ita ta kangararru? In ce wallahi ba makarantar kangararru yanzu, babu makaranta, ya sani na ba wata makarantar kangararru. To wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu, ita kanta gwamnati. Akwai makarantu da muna da Kiru misali a Kano. Wannan makaranta ta taka rawa lokacin gwamnatin Kwankwaso aka kafa ta.
Ta taka rawa sosai wajen gyara matasa waɗanda aka yaye daga waɗannan makaranta ta Kiru. Reform ce, reforming ce, ana nan ake abin nan, ake gyara ɗabi'un yara, ake koya musu sana'o'i. Da yawa waɗanda aka saka a cikin harkar security agencies da waɗanda aka saka a cikin ɓangaren Karota, da wasu ma an tuttura mana su Hizba, wasu an tuttura su gurare, duka waɗannan ne da aka gyara halayensu, aka ba su sana'a da aikin yi, suka dawo suna yin sana'a, suna ba da kariya, suna aikin jama'a. Saboda an cire su daga cikin jama'a, an kai su wani guri, an musu gyara. Yanzu wannan makarantar ba ta aiki. Muna fata mai girma gwamna zai waiwayi wannan makaranta, ko ba ita kaɗai ba, a yi guda uku kowane zonal, in ma zai yi kowace local government a yi. Local government inda ba su da kangararin, a ɗebi na wani gurin, dan wata ba za ta isa wani local government ɗin ba. A yi waɗannan makarantu, ko a yi su kowane senatorial zone a ɗaya, ko kuma a yi kowace local government. Aƙalla dai a ce ana da waɗannan makarantu guda 10 a jihar Kano da Bauchi da Gombe da duk inda ake da waɗannan matsaloli namu na arewacin Najeriya, da Sokoto da Adamawa da duka, ba inda da ba da kangararru. To mu yi irin waɗannan makarantu a gurin ya zama gurin koyar da sana'a, mu yi su na zamani, ana koyar da sana'a, ana raba su da shan ƙwaya, ana kuma koya musu ilimi. Kuma sannan ta nan za a tantance ma, shine mataki na uku, shine tantance baiwa. Kullum muka tashi na magana akan yan daba da yadda za a gyara, sai mu ta magana ilimi da sana'a. To akwai wanda ba zai taɓa yin ilimi ba, zai taɓa yin sana'a ba, ba a halicce shi dan ya ilimi dan ya sana'a ba. Abin da Allah ba shi shine tsabar ƙarfi. To sai mu zo mu duba mu ga meye amfanin ƙarfi yanzu a duniya. Ƙarfin ƙwanji, ana ɗaga ƙarfe da shi ana yin kuɗi. Akwai wanda kawai yunƙuri ya ɗaga ƙarfe ya samu miliyoyin dala. Sai mu kai shi ya je ya ɗaga ƙarfen, ya samu miliyoyin dala, ya taimaka kansa da iyalansa da waye. Akwai wanda kokawa zai iya, akwai wanda wrestling zai iya, akwai wanda ci tsaba ƙarfi gare shi. To kuma ga shi Olympic da FIFA da sun fito da tsare-tsaren yadda za a je aiki da ƙarfi. Wani gudu gare shi, in muka zo sai muka yi gudu muka ga wannan ya samu shaida a gudu. To ai me ake amfani da shi da gudu yanzu a duniya? A wajen gudun nan ana tsere, a wajen gudun nan ana tseren jefa mashi, ana kaza. Sai mu je mu koya musu irin wannan wasannin da za su yi na ɓangaren abin da ya shafi gudu, tunda su mun ga suna da baiwar gudu. Akwai kuma waɗanda dogaye ne, suna da tsawo, su kuma ana neman su wajen yin abin nan ɗin, abin nan wacce ake jefa ɗin nan, me ake kiranta? Basketball. Dama dogaye ake nema. Waɗannan ka je ka sa su da zo suna kakkashe mutane a unguwa, ka har ka je su basketball ɗin, zai samu kuɗi da sauransu, da dogaye ake nema a wannan gurin. Duk waɗannan abubuwan ne sai mu ɗauki hankalinsu mu mai da su can. Ƙaƙƙarfa ga aikinsa, mai gudu ga ƙarfinsa, mai tsawo ga aikinsa, duk waɗannan a duniya an fi fitar da waɗannan. Wani sai muka ga in ya tsatta miyau yana yin nisa, shi ma ana gasar tsatta miyau, ana gasar ma kwalla mari, ita ma kuɗi ake samu ko? Na ga ana gasar kwalla mari. To me ko ya zo yana kwalla wa mutane mari a unguwa, a kai shi can mana inda aka zabga masa mari zai samu kuɗin, ya zabga wani mari shi ma kuɗi zai samu. Kuma legally, kuma shari'a, kuma dokar duniya, ba sai wai shari'a Allah nake nufi ba. A duniyance a cikin wannan tsarin FIFA sai ka sa hannu za a galla ma mari, likitanka ya duba lafiyarka ya ga za ka ɗau mari, sai an sa maka abubuwan da zai rufe kunnenka ka aje a cire maka kunne. Duk waɗannan abubuwan ai za mu iya ɗauke hankalin matasanmu da irin waɗannan abubuwan, wanda su ma shine mafita ta uku. Mafita ta huɗu, canjin yanayi, canjin gari. Kamata yayi a samu arewacin Najeriya a kafa kwamiti gaba ɗaya. 'Yan daban Kano idan aka tashi gyara su sai a kai su Adamawa. A can za a yi musu makarantarsu. Na Adamawa a kawo su nan. Wani daga nan inda aka kai shi, in aka gyara shi aka sake can zai kama sana, an ma raba shi da garin, an raba shi da ƙasa, an raba shi da yanayi. Saboda haka ta nan sai ka ji an ce ɗan Kano ne amma ya yi aure, ya yi gida, yana da mata a Yola. Wancan ɗan Yola ne, yana da ya yi gida, ya aure, yana da kaza a Kano. Kaga an ɗauko shi daga wani gari an kai shi wani gari, an ɗauko shi daga wata unguwa an kai shi wata unguwa, an canza masa environment, change of environment. Wannan shi ma shi ce shawara ta huɗu. Shawara ta biyar, yaran sun kasu kashi uku. Akwai wanda sun riga sun haukace kwata-kwata, ba su da wani amfani, sai da kai su gidajen mahaukata. Wannan ko ba zai tabbatar, sai likitoci za su tabbatar. Akwai waɗanda za a iya dawo da su cikin hayyacinsu. Akwai inda za a ajiye su sai sun dawo cikin hayyacinsu. Akwai waɗanda ba su yi nisa ba, za a duba a gaba, kai za ka faɗi me ya kamata yaron nan ya ba, a'a shi menene baiwar da Allah ya masa wacce zai iya. Duk wanda kaga shugaban 'yan daba ne Ko yana iya ɗaukan makami ya raraki mutane da gudu, kai ka san wannan jarumi ne. Inda za ka gyara shi, ka tura shi soja, ka tura shi police, ko ka tura shi SS, ko ka tura shi wani guri. Ka gane? Ko mu tattara su ma yanzu mu tura su, mu ce su je su kawo mana Turji, ko za a ba shi miliyan 5. Ku daina kwatan waya, ku je can, ku shiga can, ku je ku yi aiki kaza. Inda har jarumta kake ji, zo mu tura ka can inda ake nuna jarumta. Jarumta ka zo ka sari babarka, ka sari wanka, ka caka wa ƴan unguwa ko wuƙa, ka caka ƴan uwarka musulma wuƙa. Mu canza tunaninsu, mu canza tunaninsu, mu nuna musu cewa ku yanzu kamata ya ku hana ta'addanci, ba ku ya kamata ku yi ta'addanci ba. Duk waɗannan ɓangarori za su iya gyara al'ummarmu a samu ci gaba idan mun yi shiri mai kyau, mun yi tsari mai kyau, kuma mun nufi Allah, ko mun yi abin da ya dace. Da haka muna roƙon Allah ta'ala shiga lamarinmu. Ba mu samu ɗaga waya ba saboda program ɗin namu ya ƙure. Muna fata a yi mana haƙuri, ba za mu samu daman ɗaga waya ba a cikin wannan program, amma insha Allah in muka zo ɗorawa, tunda wannan program na gaya muku ba program ne da za a yi shi sau ɗaya ko halka ɗaya ba, yana buƙatar a daɗe ko kuma a ɗauki halƙoƙi ana yin sa saboda muhimmancinsa da kuma shawarwari, kuma ganin yanzu ana ta yunƙuri da sunan ƙungiyoyi ko da sunan gwamnati akan yaya za a kawo ƙarshen wato waɗannan abubuwa da in ba a ɗau mataki da gaggawa ba, wallahi za a zo a yi nadamar da ba a taɓa yin irin ta ba. Shine muna ganin 'yan ta'adda a daji, kuma 'yan ta'adda za su dawo cikin unguwanninmu. Muna ganin 'yan ta'adda a daji za su dawo cikin unguwanni, a cikin gidanka, ɗan maƙocinka, ɗanka, ɗan uwanka shi ne yanzu ɗan ta'addan. To ya za ka yi kenan da shi? To saboda haka muna fata Allah ya shirya mana da yaranmu, shiryayyun Allah ya ƙara musu shiriya, kangararrun Allah ya shirya da su, wanda suka fara lalacewa Allah ya musu katangar ƙarfe. Allah ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.